إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 1 ga watan 3, shekara ta 2026. A lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano, domin neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, jiya mun tsaya ƙarshen ko ƙarashin ko ƙarshen Suratu Maryam, mun kammala karatunta. A yau za mu ɗora Suratu Ɗaha. Suratu Ɗaha ita ce sura ta 20 a jerin surori daga Fatiha, Baƙara, sama aka yi ƙasa, ita ce ta 20. Wannan sura ana kiranta Suratu Ɗaha, sura ce Makkiya kamar yadda Suratu Maryam take Makkiya. Jerin saukar da ita, wato wace aka saukar sai wace, ita ce sura ta 45, ta sauka bayan Suratu Maryam kamar yadda malaman ulumul Qur'an suka ce, sannan gabanin Suratul Waqi'a. Suratul daga ita Maryam sai ita a sauka, sai kuma Suratul Waqi'a. Adadin ayoyinta shi ma wani bin akan sami ɗan saɓani tsakanin mutanen Kufa da mutanen Sham da kuma mutanen Makka da Madina wajen lissafin ayoyi. Su mutanen Kufa suna cewa ayoyinta 135, wanda yawanci shine kusan a rubuce a mushaf ɗinmu. Mutanen Sham ko suna cewa aya 140 ce, su ko mutanen Makka da Madina suna cewa aya 100 ce da 34. Wannan saɓani ne da suke samu wajen ƙirga ayoyi, wasu ayar sai a haɗe su su zama ɗaya suke kawo wannan, kamar cikin Fatiha ma akwai haka ko? A abin da take karantawa, babban adireshin da take, saƙon da take aikarwa ko take isarwa shine addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Inna dinal Islam yusrun la mashaqqata fihi, babu wata wahala a cikin gudanar da duk ayyuka na addinin Musulunci fauqa taqa, a ce an saukar da wani abu na shari'a wanda al'umma ba za su iya ba, babu shi. Duk takalif na Musulunci da Allah ya ce a yi, to wanda musulmi za su iya ne. Azumin nan da aka ce mai wata guda, Allah ya san za mu iya, kuma gashi muna yi. Masu yin ma sai ka ga suna nema su fi marasa yi lafiya. Ashe kaga hikima haka sallan nan biyar za mu iya, yasa aka kallafa mana. Masu yin sallah za ka ga Suna ƙara samun exercise, motsa jiki, da wannan time da aka baya a yi ta. Haka duk wata ibada da aka ce a yi, to babu kuntata, ba wahalarwa. Da aka ce wani ya kashe wani a kashe shi, shine daidai kuma shine zaman lafiya. In wani ya taɓa mutuncin shi, mai ƙazafi, a mai bulala. Wani ya taɓa dukiyar wani, a datsa hannu. Duk wannan Allah ya sa su ne saboda me? Yin su su ne zaman lafiya, kuma al'umma za su iya yi. Wal maqsudu ittiba'il ma'muri wastinabin nawahi. Abinda ake so ga bayi kullum su gane dangane da shari'o'i da hukunce-hukunce shine bin awamir, abubuwa na umarni da aka ce mu yi. To abinda ake nufi mu bin kawai. Wani abin za ka san hikimarsa ƙarara, wani ba za ka san hikimarsa ba, amma duk abin da Allah ya ce a yi, to akwai hikima. Abin da ya ce kuma a bari, akwai hikimar bari. To haka nan abin da ake so an hane mu mu hannu, kowane bi ƙadari ɗaƙa. In an ce ka yi ibada, gwargwadon iyawarka. Yasa wanda bai da lafiya ba zai iya sallah a tsaye ba, sai aka ce a zaune. Wanda cikin azumin nan bai da lafiya, sai aka ce ya sha, in ya warke can gaba ya rama. Kaga wannan duka ana nuna mana musulunci sauƙi gare shi. To sura za ta karantar da mu wannan. Sannan akwai haƙurtar da manzo sallallahu alaihi wasallam a wato kan abin da zai gamu da shi daga wajen kafirai, da kuma wato cewa wannan duk abin da zai gamu da shi na damuwa, to ya sani wannan ba sabon abu ba ne, ba shine farau ba, ya faru ga manzannin da suka zo gabaninsa. Yasa za a kawo ƙissoshi, ƙissar Musa alaihi salam da irin gwagwarmayar da ya sha, domin manzo ya ji, ya san cewa ba shi aka fara ma abin da aka yi mashi ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da surar ta ƙunsa. Sannan Ɗaha farkonta kenan, an buɗe da wannan kalmomi wanda ake kiransu. Eh, ita Ɗaha kawai nake son bayani. Ɗaha da wannan aka buɗe, ana buɗe wasu surori na Alƙur'ani da wasu harufa, ana kiransu alhuruful muqatta'a, wanda da su ake haɗa kalma. Su ne huruful hija'iyya, su ne ake kira huruful mabani. Da su ne harafi ɗaya a haɗa su zama biyu, su zama kalma, ko su zama uku ko huɗu ko biyar, da dai da ta kamata. Duk da su ake kira huruful wato mabani. A sun zo a farkon wasu surori na Alƙur'ani, kamar a nan gashi wannan surar Ɗaha ta zo. Wani wurin za mu ga harafin ƙwaya ɗaya ne, kamar sad, nun, kaga ɗaya ne. Irin su ƙaf, kaga nan duk harafi ɗaya ne tak aka faɗi a farkon surar. Wasu kuma kamar nan harafin biyu ne, Ɗaha, kamar irin su hamim, irin su yasin, tsasin, kaga waɗannan duk harufa biyu ne. Sannan akwai wanda suka zo uku uku, kamar alif lam mim, irin su ɗasin mim, irin su alif lam mim, duk waɗannan lam ra, waɗannan uku uku. Sai kuma irin wanda suke hurhudu, kamar alif lam mim sad, irin su alif lam mim ra, kaga waɗannan lam ra, kaga waɗannan hurhudu ne. Da wanda kuma muka karanto suratu Maryam, kaf ha ya ayin sad, kaga guda biyar ne. Haka aka buɗe. Malamai an yi dogon bayani, Ibn Kasir a can farkon suratul Baqara, kan wannan huruf, me hikimar buɗe wasu surori da su. Malamai suka ce hikimar su ne ita ce, su Larabawa, tunda Ƙur'ani an saukar da shi don ya zama gagarabadau da harshen Larabci, wanda suka inkarinsa na zamanin manzo suna ga kamar su ma za su iya zuwa da irin shi. Wannan maganar da Allah yake saukar ma manzo tashi, ganin suke su ma za su iya irin ta. To shi ne ake buɗe surorin, yasa za ku ga duk inda wato yawanci suka zo, abin da zai biyo baya magana Ƙur'ani ne. Kamar a nan yanzu, ma anzalna alaikal qur'ana ko litashqa, kaga magana Ƙur'ani. Duk yawancin da suka zo magana Ƙur'ani za a yi, don ana so a gaya masu wannan harufa da kuke magana da su, ga irin su nan ma, ko za ku iya haɗa naku kuma ku zo da irin Ƙur'ani. Kaga wato ƙalubale ne, ba su iya ba, sun ta yin muhawala, sun ta ƙoƙari su gwada, amma hakan bai yiwu ba, kuma ba zamanin su ba, har yau har gobe.
Ƙur'ani yana cikin mu'jiza da aka sauka manzo wanda babu irinta. Amma duk da haka wasu malaman sun ce ɗaha ɗin nan wato kamar ma'anarsa ya rajul ne. Ɗaha ma'ana ya kai wannan mutum mai daraja. To shine za a faɗi abin da zai zo ga ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Wasu ka ce a ma'anarta ya habib, ya kai abin ƙauna, ba saukar da alƙur'ani don ya zama wahala a gare ka ba. Amma masu bibiyar ruwayoyi sun ce waɗannan galibi akwai magana a kansu. Abin da ya tabbata dai ɗaha wato harufa ne da aka buɗe wannan sura da ita. Karanto mana mu ji mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ɗaha, malamai suke ce Allahu a'lamu bi muradihi. Allah shi ya san me yake nufi da wannan harufa. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba mu saukar maka da wannan littafi ba, alqur'ani, litashqa, dan ka wahala, illa tazkiratan liman yakhsha. Sai dai mun saukar maka da shi ne dan ya zama tunatarwa liman yakhsha, ga wanda wato yake jin tsoron Allah da wanda yake jin tsoron haɗuwarsa ga Allah. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula, saukakke ne daga wanda ya halicci ƙasa kuma ya halicci sammai, wato sammai maɗaukaka. Ar-rahmanu alal arshi stawa, shine mai rahama wanda ya daidaita a bisa al'arshi irin daidaitan da ya dace da shi. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa nashi ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankaninsu, wa ma tahta thara, da abin da ke cikin ƙasa, ƙarƙashin ƙasa, duka nashi ne. Wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana zance, furucinka ka bayyana shi, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, to lallai shi Allah yana sanin abin da aka sirranta na zance, wa akhfa, da wanda aka ɓoye shi, ɓoyewan ma tafi sirri. Allahu la ilaha illahu. Allahu, Allah shine wanda yake shine Allah, la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da cancanta sai shi. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa maɗaukaka. To waɗannan ayoyi na wannan farko-farkon sura, kamar yadda muka fara bayani, Ibn Kasir yake cewa wato bayan ya kawo wannan bayani na huruful muqatta'a, yake cewa ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, ba mu saukan maka da wannan qur'ani dan ka wahala ba. Me ake nufi da wahala? Su wato kafirai abin da suke ɗauka, ƙur'ani yana zuwa ya hana kaza, ya hana kaza, to wannan hanin kamar jefa wato mutane ne cikin wahala. Ko kuma a ƙur'ani da ya zo, manzo sallallahu alaihi wasallam kwaɗayensa da wanda suke wato su Ƙuraishawa, al'ummar kenan, su karɓe shi, to ƙin karɓar yana sa annabi ya sami damuwa, ya shiga cikin ƙunci. Ga shiriya, ga gaskiya, ga ƙur'ani, ga shi a cikinsu, amma sun ƙi su saurara. Wannan sai ya sa mashi damuwa.
Wannan damuwa ce ake haƙurtar da manzo ya haƙuri. Ba a saukan mai da Ƙur'ani don ya wahala ba, ya sami damuwa da kunci. An saukan mashi ne don ya zama shiriya ga mai jin tsoron Allah. Wanda ya ji tsoron Allah ya bi, shikenan. Wanda kuma ya ƙi, ko lasta alaihim bi musaidir illa man tawalla wa kafara fa yu'adhibuhu Allahu azabal akbar. Allah bai aiko ka ka zama mai tilastawa ba. Wanda suka ji Ƙur'ani da shiriyar shi, suka bi Ƙur'anin, suka yi imani da shi, suka bi ka, shi kenan, kai ka isar, ba kaka damu. Wanda kuma suka ƙi, suka kafirce, to azaba tana nan mai girma da za ta same su. Saboda haka annabi ya haƙuri, ko dai cewa su a ganin su takale yadda yawa suke gani dokoki na musulunci da shari'a kamar sun zo ne don su kuntata ma ɗan adam. A ce yi kaza, kar ka sha giya, kar ka yi zina, kar ka yi kaza, duk waɗannan abubuwa na ɓarna kar ka yi. To wai kamar an takura maka ne. Yasa su kafirai a wurinsu yancin ɗan adam shine ya je abin da ya ga dama. Kuma ƙarya suke suma masu wannan aƙida da cewa freedom, ka yi abin da ka ga dama. Yau so nawa a ƙasashen su ba su bari a yi abin da aka ga dama? Amma sai su riƙa kira da cewa yanci shine a baka kai abin da ga dama, namiji ne kai, mace ne kai. Shi yasa suke kiran mata da su fito su nemi yanci. A kira matasa su fito su nemi yanci. Wani irin yancin? Yanci suke nufi ka kangare ma Qur'ani, ka kangare ma sunna, ka kangare ma manzo, shikenan ka kangare ma shugabanni wanda suke shugabantarka. To daga sadda ka zama ba mai faɗa maka yi na yi bari na bari, ka lalace. Kuma wannan yancin ba yanci ba ne. To shine nan ake haƙurtar da manzo ya haƙuri. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukan maka da wannan littafin ba dan wai ka sami wahala, dan ka damu. La wallahi ma ja'alahu shaqa'an. A'a, wallahi Allah bai sanya shi ya zama taɓewa da wahala ba, walakin ja'alahu rahmatan wa nuran wa dalilan ila aljanna. Allah ya sauka da Qur'ani dan ya zama rahama ga wannan al'umma, ya zama haske, ya zama dalili zuwa gidan aljanna. Shine zai guiding ɗinka Qur'ani. In dai kana so ka shiga aljanna, to riƙe Qur'ani. Eh, haka yake ko? In dai ka riƙe Qur'ani, shikenan. Man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Duk wanda ya kangare, ya bijire ma ambato na Qur'ani kenan, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, to zai shiga cikin rayuwa mai kunci, rayuwa mai wahala, an dhank, rayuwa ta kakani kai kenan. To zai shiga wannan rayuwa. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Sanan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Gobe kiyama mu tashe shi makahu. Duk ganin da yake a nan duniya ana nuna mai gaskiya, ya kiya makance. Duk wa'azin da ake a yau da hanyoyin isar da saƙo ɗin nan na na'urori na zamani, duk ya ƙi jiya kan gare shi ne ko? To sai a tashe shi makaho ranar baya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Ya Ubangiji, ya ka tashe ni makaho bayan a duniya na fi kowa gani, na fi kowa basira, ga gani na ido, ga basira ta ƙwaƙwalwa. Su ne shugabannin technology yau na duniya, ƙere-ƙeren duniya, wannan duk sun iya, amma wannan kwakwalwar tasu da hankalin bai ba su san Allah shine Allah ba, su bauta mai. Akwai ɓatan basiran da yafi wannan? Allah mun gode ma da ka shirye da mu muka san kai Allah, kai ne Allah, kamar yadda ayan nan ta faɗa mana yanzu, kuma kai ne abin bauta, kuma kai kaɗai muke bauta ma. Saboda haka kaga a waccan ayar muka kalla, a duba yadda za a tashe su. Ya ce yaya aka tashe shi makahu? Sai a ce me? Qala kazalika, ai haka abin yake. Eh, abin da kai ne aka yi maka. Qala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha fa kazalika al-yawma tunsa. Ai haka nan ayoyin suka zo maka a nan duniya, ga su muna karanta ko, sai kai wato ka ƙi karɓar su da gangan, ga gaskiyar ka ƙi karɓa aka gaya ma. To kai ma yau za mu manta da kai, ka manta da ayoyin mu, za mu manta da kai. Allah na mantuwa ne? Za a ƙyale cikin azaba. To shine ake hakutar da annabi nan. An saukan mai da Qur'ani illa tazkiratan liman yakhsha, sai dan ya zama tunatarwa ga wanda ya ji tsoron Allah.
Inna Allah anzala kitabahu wa ba'asa rasulahu rahmatan rahma biha ibadahu liyatadhakkara dhakirun. Allah Maɗaukaki ya sauka ma manzansa littafinsa Alƙur'ani, ya kuma aiko manzansa da shi don ya zama rahama ga musu al'umma ga baki ɗaya da bayansa, kuma liyatazakkara zakir, dan mai tunawa ya tuna. Wannan karatun da muke zuba tuni ba ne. Ƙur'ani ka karanta, ka maimaita, ka tuna, amma duk sanda aka karanta maka Ƙur'ani zaka ji sabo ne, kuma zaka ji an tuna maka. Ko ba tuni ba ne? Wannan ga bayan Allah na ƙwarai kenan. Wa yantafi rajulun bima sami'a min kitabillah, mutum zai amfana da abin da ya ji na littafin Allah. Wa huwa dhikrun anzalallahu fihi halalahu wa haramahu. Shi Qur'ani ambatansa ne, maganarsa ce da Allah ya saukar da halallinsa da haram ɗinsa a ciki. Duk a ciki komai da aka ce mana kaza halal, kaza haram, ba cikin Qur'ani ba ne? Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ko aka faɗi mata wanda suke an haramta maka, aka faɗi wanda aka halatta maka, aka haramta kaza, duk na cikin Qur'ani. Yasa ake so ko a daina karanta shi ko kuma a karanta shi kawai zama theory, karatun ba aiki. Da abin da kafirai suke so kenan. To Allah ka ba mu ikon karanta Qur'ani da aiki da shi. Allah ya ce tanzilan mimman khalaqal arda wa samawatil ula, saukakke ne daga wanda ya halicci ƙasa da sammai maɗaukaka. Na ana so ana maka rububiyya ta Ubangiji. Qur'ani annabi ba shi ya ƙirƙiro shi ba, a'a, saukakke ne daga Allah zuwa Jibrilu zuwa manzo. Daga ainihin wanda yake wato mala'ika wanda yake amintacce Jibrilu, sannan manzo shi kuma amintacce na mutane, shi kuma amintacce na mala'iku. Da haka aka saukan mana da Ƙur'ani, aka ce saukakke ne daga mahaliccin ƙasa wacce muke tafiya a kanta. Kullum shi Ƙur'ani yana zuwa da wa'azi wanda hankali zai kama da abin da za ka taɓa. Ba muna ganin ƙasa ba gata, to wanda ya halicci ƙasa shi ya saukar da Ƙur'ani. Ga sama muna gani, sammai guda bakwai, to wanda ya yi su ya halicce su, Ƙur'ani daga nan ya zo mana, ba annabi ne wato ya ƙirƙire shi ba kenan. Wannan Ƙur'ani wanda ya zo maka ya Muhammad, huwa tanzilun min rabbika, saukakke ne daga Ubangijinka, rabbu kulli shay'in wa malikahu alqadir ala ma yasha. Wannan rububiyya kenan. Allah Ubangiji wanda shine mamallakin komai mai kuma iko akan komai, allazi khalaqal arda, wato ainihin Allah shi ne ya halicci ƙasa, bil hifadiha, da yadda take samu a ce ita kanta matakanta, wa kasafatiha, da yadda ainihin take nan ƙasa, ku dube da ake ta amfani da ita. Wa khalaqa samawati ula fil irtifa'iha wala wato wala dafatiha, ya halicci sammai da ɗaukakan nan tata da muke gani, da yadda ta ɗaukaka, da yadda ita ma yanzu ga ta nan ana ta abubuwa halittu ana ta ganowa da abubuwa na halittun Ubangiji wanda dama ba a san su ba, kamar yadda ya inganta a cikin hadisi, duk da hadisin bai inganta ba, na ga sai mu ƙyale shi ko. Ar-rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaita a bisa al'arshi irin daidaitan da ya dace da shi. Wannan ayoyi wajen kusan guda bakwai ne cikin Alkur'ani wanda suke nuna daidaiton Ubangiji a bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Haka ake karantawa. Shine Ibnu Kasir ya ce mun yi bayani dogo a cikin Suratul A'raf, ba sai mun maimaita ba dangane da ma'ana ar-rahmanu alal arshi stawa. Aya ce da take ba ta buƙatar ta'awili. Yace kawai wa annal wato al-maslak al-aslam fi zalika tariqatu salaf, hanya mafi kuɓuta, mafi tsira, mafi dacewa ita ce hanyar magabata wajen fassara wannan ayar, ita ce imraru ma ja'a fi zalika min alkitabi was sunna, ka bi ta kan ayar yadda ya zo daga cikin Ƙur'ani da sunna in ka zo fassararta, min gairi takyifin, ba tare da cewa yaya daidaiton yake ba, wala taharifin, ba tare da harrafa ma'anar ba, wala tashbihin, ba kuma tare da kamanta Allah da halittunsa ba, wala ta'dilin, ba kuma kore sifar ba gaba ɗaya, wala tamsilin, ko kuma masalawa.
Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Duk sanda ka zo ayoyi na sifat na Ubangiji, to ana so ka ɗora masu wannan ƙa'ida. Daga ciki akwai wannan: Ar-Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaita irin daidaiton da ya dace da shi a bisa al'arshinsa. Yake nan har ka ce a'a, ai abin da ya daidaita shine mai iliminsa, ko ka ce ɗaukakarsa ya ita ce. A'a, haka aka fassara, haka annabi ya karanta masu sahabbai suka ji suka fahimta. Duk sahabbai kakkan ba wanda ya tambayi manzo ya ce me ake nufi da kaifiya. Kun san imani kai da Allah ya daidaita ko shi ake nema wurinmu a bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi, wannan ake nema wurinmu. Me ba a nema? Kaifiya, ka ce yaya daidaiton yake, shi kake so ka sani. Wannan shine aka hana, domin da ka ce yaya daidaiton yake, to za ka auka cikin waɗancan firƙoƙi inda suka auka suka halaka. Domin kana so ka ce yaya, to kafin yaya ɗinka sai ka hararo wata halitta ta Ubangiji, ko yadda kai ka daidaita kila akan ƙasa, kan kujera, akan waye, to irin wannan kila za ka hararo ma Allah. To daga nan sai tashbihi ya zo, kamanta Allah da halittunsa. Shi ko Allah bai kama da kowa, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah bai kama da kowa, balle dan an ce ma ya daidaita bisa al'arshinsa irin daidaiton da ya dace da shi, sai ka ce ya daidaiton yake. Wannan tambayar da za ka yi, to ita ce za ta jefa ka cikin halaka, ko ka kamanta Allah da halittu dan kana so ka gane ya daidaitonsa yake, ko kuma ka harrafa ma'anar, ka ce ai abin da ake nufi istila'i ne, eh, ba wai istiwa'i ba ne, sai kai mata ma'anar ka ba ta wata ma'ana daban, ko kuma a'a, sai kai abin da ake ce mata adili, sai ka kore siffar gaba ɗaya, ka ce Allah bai daidaita ba bisa al'arshi. Wai in ka ce ya daidaita, kai masa bigire kenan, kai masa ko shi ya kansa? Ba aya ɗaya ba, ayoyi bakwai ne na gaya muku cikin Alƙur'ani. Kai masa, shi ya yi kansa cewa ya daidaita bisa al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Amma ya daidaiton yake ba a tambaye ka ba, ko ba za ka sani ba, tunda shi kansa zatin Allah kana ganin sa? Ba ka ganin sa. To ya kuma za ka kai, yaya za ka kamanta daidaitonsa? Amma imani da siffarsa da ya faɗi, kamar siffa ce ta yana ji, yana gani, duk ba sifofi ba ne? Wannan sifofin mutane ba su ji, ba su gani? Suna ji, suna gani, amma jin su irin na Allah ne? Ba irin na Allah ba ne. Shi yasa dan an ce Allah yana ji, sami'un, basirun, alimun, qadirun, duk wannan sifofinsa ne, nashi ne, ka tabbatar masa. Ko da ko halittunsa su ma suna da irin wannan sifa, ba irin tashi bace, suna ne kaɗai. Amma jin Allah nan ya kewaye mu gaba ɗaya, sammai da ƙasai, teku da tudu, ko ina Allah yana jin abin da ake. Akwai wani mai irin wannan jin? Sai gani, ganin Allah ya kewaye halittunsa gaba ɗaya. Kai ganin ka ya kewaye abin da ake a unguwarku yanzu? To ashe ka ga nashi ba irin naka ba ne. To haka nan ma daidaito da aka ce ya daidaita bisa al'arshi, sai ka ce irin daidaiton da ya dace da shi, shikenan, kai imani ka yadda. Kada ka yadda kai tawili, ka ce a'a, ka kore daidaiton, wai in ka tabbatar kamar ka kamanta Allah da halittu. To ya ce ka kamanta? Wace kwakwalwarka ta hararo maka yaya daidaiton Allah yake? Kaifiya kenan. Wannan shi aka hana. Yasa Ibn Kasir ya ce hanyar tsira wajen fassara wannan ayar ita ce hanyar magabata. An ce magabata, salafus salih, sahabbai, annabi ya ja masu ayar ne ya karanta, duk inda suka zo ba su taba tambaye shi ba yaya daidaiton Allah yake. Su ma sahabbai suka karantar da tabi'ai, ba wani tabi'i da ya taba tambaya. Eh, su Mujahid, su Dawo, su duk wannan da kuke jin su a tafsiri. Sai zamanin Imamu Malik, a majalisinsa a Madina, a masallacin manzo, a Rauda inda yake karantarwa, wani ya zo yake ce mai yaya daidaito yake, kamar bai ji shi ba, ya kau da kai, ya sake, ya sake, ya ce kai, me yake nufi wannan? Ya ce daidaito yake tambaya na Ubangiji. Ai daidaito sananne ne, an ce kalmar abu ya daidaita, kowa ya sani daidaito, ko ba haka ba ne? Daidaito sananne ne, an ce daidaito.
To amma na Ubangiji fa ya yake? Ba wanda ya sani. Na Ubangiji ba wanda ya san shi ko shi. Menene ne? Wajibi ne, wajibi ne, yana cikin abubuwan imani da ake so kai aqida ta musulmi. Yace wajibi ne kai imani da wannan abin da Allah ya faɗi cikin littafinsa, annabi ya tabbatar, sahabbai suka tabbatar, tabi'ai, Imamu Malik tabi'u tabi'i ne, ya ce wannan ɗan bida'a ne, ku fitar da shi daga majalisi na. Ya jama'a, ka dubi magabata na ƙwarai. Ya toshe tsanya, bai ci gaba da ma sauraren shi da sauƙi haka. To daga nan aka zo fa aka sami masu tawili, kaji ana fassara Qur'ani ana tawilin ma'anarsa. Har ya shigo mana nan ƙasar tauhidi irin na asha'ira masu tawili duk suka kakkawo irin wannan. Sai mai hattara yan uwa, musamman ɗaliban ilimi. Aka ce lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Shi Allah sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin sa lahu nashi ne, mana aljami'u mulkahu, duk mulkin sa ne. In an ce ma abun na mai wannan abu ne, na waye? Ba nashi ba kenan. A kai yanzu aka ce wannan kaya naka ne, gidanka ne, ko iyalinka ne, ba kana da mai kenan, mulkin ka kenan. Don an ce lahu ɗin nan, abin da kalmar lahu take nufi yan uwa, ana nufin mulkin sa ne. Sannan wa fi qabdatihi, kuma dukkan su suna ƙarƙashin damƙa ta Ubangiji. Sammai da ƙasai ɗin nan gaba ɗayansu da abin da ke cikin suna cikin damƙar Ubangiji. Wa ta tasarrufihi, kuma suna ƙarƙashin tasarrufinsa, shi yake sarrafa su yadda ya ga dama. Yasa sai mu ga an kaɗa iska ta yamma, ta gabas, yanayi, waiza, sanyi, zafi, ko damina, rani, kaka, waye, duk wannan tasarrufin waken shi Allah ne ke tasarrufinsa ne, ƙarƙashin tasarrufinsa ne. Wa mashi'atihi, kuma cikin ina cikin mashi'a shi yadda ya ga dama, ba wanda ya isa ya hana shi, ko akwai? Wa iradatihi, da nufinsa, yadda ya nufa haka suke. Wa hukumihi, da hukuncinsa. Wa huwa khaliqu zalika wa malikuhu wa ilahuhu, la ilaha siwahu wala rabba ghairuhu. Wannan duk tauhidi ne yan uwa na rububiyya wanda ke tabbatar da tauhidin uluhiyya. Ibn Kasir ya ce shine khaliqu zalika, shine mahalicin sammai din da ƙasai da abin da ke tsakaninsu. Abin da ke tsakaninsu muna ciki, kana ciki, ko ba haka ba ne? Ga mu tsakanin sama da ƙasa, muna kan ƙasa, mala'iku na can cikin sammai. Haka halittu suna cikin ruwa teku, wasu na kan tudu, wasu cikin duwatsu, wasu cikin duka gaba ɗaya na waye ne? Mulkin sa ne, halittar sa ne, shine kuma ilaha, ko shine abin bautar su duk waɗannan halittun. La ilaha siwa, ba wani abin bauta ba shi ba. Duk wani abin da zaka bauta ma bai sama ba, bai ƙasa ba, bai da wani abu cikin halittun nan da ya halitta. Don ba batan basira ba, me yasa za a bauta mai? Yawan da ganewa dan Allah za a sami kafiri ɗaya a duniyar nan? Za a samu? Duk wanda duniyar nan ana ganin ta, su masu wannan kere-keren sun tabbatar kayan Allah ne. Dan ba su isa su yi abin ba sai sun taɓa kayan Allah, ko a sama ko a ƙasa ko a cikin teku ko a duk kayan Allah ne. Shi yasa to ko shi ya cancanta a bauta mai, la ilaha siwahu, ba wani ila abin bauta in ba shi ba, wala rabba ghairu, ba wani Ubangiji in ba shi ba. Wa qawluhu wa ma tahta thara, da abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Ka dubi ayan nan fa, abin da ke cikin sammai da ƙasa da abin da ke tsakanin su nasa ne. To kila kai wani tunanin, to can kuma ƙasa fa, can ƙarƙashin ƙasa nawa shi kuma ba shine aka ware aka ce wa ma tahta thara, da abin da ke ƙarƙashin ƙasan ƙasa, ƙarƙashin ƙasa can halittun da ke ciki Allah ya san da su, su ma duka na waye? Na Allah ne, nashi ne. To idan mulkin sa ne, mu ma mulkin sa ne, ya kamata mu tawaye? Ya kamata mu riƙa sakaci wajen bauta musu? Kuma dan bautan nan ya halicce mu yan uwa, da ni da ku da mu duka Allah ya halicce mu ne dan bauta, kamar da za mu ji ƙarshen ayin. Sai Allah ya ce wa in tajhar bil qawli, ko aya ta gaba kenan ko? Idan ka bayyana zance, in tajhar bil qawli, in ka bayyana ko ka ɗaga sautin furucinka yadda za a ji shi, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Shi Allah ma ya san abin da aka yi na sirri, sannan kuma ya san abin da aka ɓoye ƙasa da sirrin kenan.
Ma'ana abin da ba a furta ba kenan, zancen zuci. Ba malamai suka ce zance iri uku ne ko? Wanda za ka yi kamar yadda nake magana nan kuke ji, ba shine bayyana ba, shine ijhar. Wannan Allah ya san shi. Sannan sai kuma sirri, wanda kila nan zan ɗan kuskus da Malam Murtala ba za ku ji ba, shine sirri, amma shi zai ji. Da ɗan yi kuskus da shi haka ku ba ku ji ba, wannan shine sirri. To shi ma mun sirrin shi Allah ya sani. Sannan da kuma hadisun nafs, shine abin da ni kawai a zuciyata na kukkulla zancen, ban furta muku ba kuka ji, shi ma na kusa da ni ban sirri da shi ba, amma zuciyata can ta kukkula ba ana nan ba, ko ba ka yin shi? Wanda shine aka ce da za a riƙa mana hisabi da shi da mun bani. Sai abin da kai faɗi ƙarara ko kai kuskus ɗin harshe ya furta ya lafaza da shi za a yi, shi mala'iku suke rubuta. Wancan na ɓoyen wanda Allah ya san shi, wanda kake kukkullawa, in baka furta ba, ba za a yi ma hisabi da shi ba. To har wancan ɗin shine nan aka ce wa akhfa, da abin da ya fi sirri sirri, shi ma Allah ya san da shi. Wannan kawai ana gaya mana ne yan uwa dan fa mu ji tsoron Allah, ba wai ka ji ba kawai muna wa'azi kawai fi shi, a'a, ana ta so ka fasan Allah shine Allah fa, duk fa abin da kake. Ashe kaga kenan yau maganganu da muke bayyanawa dole ne mai hattara da su, musamman harkar wannan social media ɗin. Ka zo ka shiga kai magana ka tura ma duniya a ji, ba gaskiya ba ce ba, ƙarya ce. Ka yaɗa, daga nan ta bazu, wani ma ya yaɗa, duk kana ta kwasan zunubi. Ya sa mu hattara ƴan uwa, duk abin da muke bayyanawa da wanda muke sirranta shi, wallahi da wanda muke ɓoyawa, Allah ya sani, kuma Allah zai mana hisabi a kan shi. Domin kowane lafazi mala'ika na nan yana rubuta shi, ba abin da ke gagara. Allah ya sani, mala'iku suna nan sun sani su rubuta inda muka yi laifin, wato ƙasa ita ma ta ji ta ɗauka. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Ayar ƙarshe a wurin Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa. Ka duba tauhidi tsantsa kenan. Allahu sunan Allah kenan wanda yake wato alam na cikin sunayen Allah. Duk Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Alimu, As-Sami'u, waɗannan duk sunaye ne nashi tare da sifofi. Shi Allahu shine suna nashi wanda yake na alam, da an ce Allahu Allah ake nufi, abin bauta kenan. Shine ma'ana al-ilahu, al-ma'aluhu, al-ma'bud. Daga nan aka samu ilahu, ai Allah, al-ilahu abin bauta kenan, al-ma'aluhu wanda ake bauta ma. To shine ne aka ce la ilaha illa huwa, babu fa abin bauta da cancanta sai shi. An amfani da suna na ƙarara a farko, ƙarshe aka yi amfani da damiri. Allahu mubtada kenan, abin da zai biyo bayan khabari ne ko? La ilaha illa huwa, shi Allah ɗin nan da kowa ya sani, babu fa wani abin bauta illa huwa sai shi. Wannan shine tauhidi. Malamai suke karawa don mu gane la ilaha, babu wani abin bauta. In ka ce sai shi, to kuma sai ka ga ai ga ababen bauta da ake ta bauta masu ko? Yanzu ba wasu na bauta ma rana ba, ita ce ila ɗinsu, wasu wata, wasu shanu, wasu farjin ma saniya suke bauta ma, duk waɗannan wasu ɓera ma suke bauta ma Indiya. To duk waɗannan ilahohi ne, yasa sai ake fassara a ce Allahu la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu abin bauta da cancanta sai shi. Wanda akwai abubuwan da ake bauta masa, amma su sun cancanta? Ba cancanta ba, dan ba su sama ba, ba su yi ƙasa ba, ba su yi ka ba, ba su yi komai ba. Saboda haka su ba su cancanta ba, shi yasa ake cewa shine babu abin bautawa da cancanta sai shi. Ababen da duk ake bauta musu ba bisa cancanta ake musu ba. Sai aka ce lahul asmaul husna, yana da sunaye kyawawa. Lahu al asma'u al husna, shi Allah ɗin nan da aka siffanta maka shi abin bauta yana da sunaye kyawawa. Ibn Kasir ya ce allazi anzala alaykal qur'ana, Allah shine wannan da ya sauka maka da alqur'ani. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu abin bauta cancanta sai shi. Zul asma'il husna, ma'abucin sunaye kyawawa, wasifatil ula, ma'abucin sifofi maɗaukaka. وقد تقدم البيان الأحاديث الواردة في الأسماء الحسنى في أواخر سورة الأعراف.
Walillahi alhamdu, inji Ibn Kathir. Yace dogon bayani ya gabata cikin sura A'raf kan bayanin al-asma'ul husna. Ko? Eh, lillahi al-asma'ul husna ko? Wada uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su. Sunayen Allah dukkan su kyawawa ne, sifofinsa maɗaukaka ne. To daga cikin abin da ake tawassuli wajen roƙon Allah shine al-asma'ul husna. Kira Allah, anta raziqu ko farzuquni tarrazzaqu ya zo, kai ne mai yawan azurtawa, ka azurta, ka ƙara, ka ƙara, ko ba ka ke ba? Kaga wani an bashi an ƙara mashi, wani an bashi an ƙara mashi, ko ba haka ba ne? Wake wannan? To in ka tashi neman arziki shi zaka kira ka roƙa. Al'alim, kai ne masani, ka sanar da ni ya Allah. Allimni, ka bani ilimi ya Allah. Ka kira Allah da sunayensa, ka roƙe shi da su, ka dogara da shi, ka roƙe shi da sunayensa. In ka ɗaga hannu cikin dare lokacin da ake addu'a, lokacin addu'a ka san su, ka tsaya ka roƙi Allah. Ka bar duk wani can da za ka tafi, wai wani za ka je can boka ɗan bori shine zai nema maka sa'a. Ka bar reshe ake menene, ka bar ka saki reshe, ka tafi ka kama ganye. Ɗan kura na maganin zawo, taimakanta mana ɗan uwa. Wannan bokan da zai karɓi kuɗinka wai ya maka abin da zai mai ko ɗan bori ya maka, to ya ƙyale kuɗin naka mana ya maka kawai haka kyauta. Tunda shi zai samar da kuɗi, zai maka arziki, a ya kamata shi kenan kai sai ya ƙyale na hannunka ko? Amma batan basira da yake shaidan ne ke aikinsa, sai ka ga ina wanda ba su gane ba kullum suna nan suna bin bokaye, yan bori, yan tsibbu da yan duba. A can za a duba masu, su bar duk abin da muka karanta ɗin nan. Allah yana da sunaye kyawawa, yana da sifofi maɗaukaka, mu roƙe shi yan uwa. Wannan Ƙur'ani kenan, mai Allah ya ce?
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Na'am, barakallahu fika. To kafin mu fassara su, abin da malamai suka faɗi dangane da abin da muka kwakulo a wancan ayoyin da aka karanta wannan, wato bayan mun ji cewa shi wannan harafi na ɗaha yana cikin huruful muqatta'a. Mun san me huruful muqatta'a? Alifun, ba'un, ta'un, sa'un ko? To wannan shine abin da ya inganta. Amma a ce daga cikin sunayen manzo sallallahu alaihi akwai sunan shi ɗaha, har ka jo suna waƙa da ɗahan ko ɗaha ɗaha kaza. To malamai suka ce lam yasir shay'un min zalika, ba wani abu da ya inganta na hadisi. Ka san annabi kai ba za ka raɗa mai suna ba. Sunayen annabi suna nan cikin hadisai. Annabi sunayensa tauƙifiya ne, sai nassi ya zo da su. Muhammad, Ahmad ko Mahi da sauran waɗannan sunaye nashi. To daga ciki babu ɗaha, ba hadisin da ya inganta ka kira annabi sunan shi ɗaha, ba sunansa ba ne. Kawai dai abin da muka ji ɗin can cikin malaman tafsiri suka ce ana ma'anar ya rajul, kamar magana ce, yare ne, in an ce ɗaha kama a ce ya rajul ko ya habib. Wannan ya zo cikin littafan tafsiri, amma magana cewa sunan manzo ne babu. Sannan a cikin ayoyin mun ji wato rushe aƙidar nan ta cewa taklifi na shari'a wato wai wahala ce, wahalarwa ne, wato tursasawa ne ga bayi. Wannan aƙida ba daidai ba ce, tana nan yanzu ana cusa ma matasanmu. Daga ciki wanda ake cusa musu aƙida ta ilhadi. Ilhadi shine inkarin samuwar Allah kwata-kwata, yadda mutum zai zama kamar dabba, bai yadda da Allah ba, bai yadda da za a yi tashin kiyama ba, bai yadda za a yi hisabi ba, shike ne ta abin da ya ga dama. Saboda takalif a ce yi na yi, bari na bari, wannan akwai kuntatawa. To wannan aƙidar mun ji ba haka take ba. Farkon wannan sura mun ji an rushe, a'a, abin da aka saukan ma annabi rahama ne ga bawansa, wato aka saukan ma manzo na Qur'ani rahama ne duniya da lahira, shine alqur'ani. An saukar da shi domin ai gargaɗi ga wanda ke jin tsoron Allah zai bi. Yanzu wa'azin nan da ake, mai imani zaka ga imanin shi burin kasa yake, wanda kuwa ake shedan ya mai fitsari, ai ba ma zai zo wurin wa'azin ba, ba ma zai saurari Qur'anin ba.
Shi wa'azi kullum, fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa tana amfanar da mu'minai. Duk sanda ka ji an wa'azi, wa'azin ya ratsa ka, ya ratsa ka, to alamar imani ce. Kada aka yi wa'azi ka ji ko a jikinka a kangare, wannan alama ce ta fasikanci, ta fitsara. Allah ka tsare mu. To Qur'ani ya zuwa saukar shi rahama ce. Eh, rahama ce ba wai ga mu mutane ba, har ga sauran halittu. Annabi zuwan shi rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sannan tabbatar da aqida ta cewa wahayi da tabbatar da annabta ga manzo sallallahu alaihi wasallam mun same shi, domin gashi an ce abin da aka saukan masa saukakke ne daga wanda ya halicci sammai da ƙasa. Ashe kaga wahayi ne kenan. Qur'ani wahayi ne gaba ɗayansu da aka yi ma manzo, saboda haka shi manzo ne, sannan kuma annabi ne. Sannan mun ji cewa shi Qur'ani ya ƙunshi wa'azi da tunatarwa ga mutane, sannan kuma da gargaɗi ga wanda suka fanɗare, da kuma bushara ga wanda suka bi hanya ta daidai. Shi Alƙur'ani kenan taskira ne ko tunatarwa ne, sannan kuma jan kunne ne ga wanda suka fanɗare ma shi Alƙur'ani ɗin. Idan shi Ƙur'ani in an gaya maka kaji sai ya zama alkhairi, in an gaya maka ƙiji to kuma sai ya zama narko da azaba kenan gobe kiyama. Allah ka tsare mu. Shi yasa aka ce wato tazkiratan liman yakhsha ko. Eh, sannan mun fahimci cewa tabbatar da sifofin Allah, kamar siffar shi ta daidaitonsa da ya a bisa al'arshi, irin daidaiton da ya dace da shi, wanda wajibi ne mu imani da wannan siffa ɗin, mu tabbatar da ita ba tare da mun ce ya take ba, balle mu kore ma Allah siffarsa da ya tabbatar ma kansa, yadda wasu suka kore ko kuma suka yi mata tawili. Sannan mutum wato ayoyin sun gaya mana rububiyya ta Ubangiji. Allah shine ubangijin kowa da komai, sammai, ƙasai, da abin da ke ƙarƙashin ƙasa, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, dukkanin Allah ne. Wanda ke wajabta mana mu ji tsoron Allah a kowane lokaci kuma a kowane wuri. Idan sama tashi ce, ƙasa tashi ce, ƙasan gaba ɗaya, to kenan ina za ka je ka ce bari in je can saba ma Allah tunda can ba nashi ba ne? Akwai inda za ka je? Ka san wasu irin wannan lokacin azumin, ƙasashe da suke fama da rashin sun fara kangarewa musulmi, in sun ƙi azumi a ƙasarsu zai zama abin kunya, za a gansu, sai su yanki tikiti su sai su biza ya su tafi ƙasashen Turai, can inda ba a inda masu azumin kaɗan ne, yan su tafi can su yi tashar holiyarsu, su ba za su yi azumi ba a ƙasarsu saboda ƙasarsu ta musulmi ce, duk ana azumi. To can da suka tafi can ɗin ba na Allah ba ne? Can Turai ɗin ba ta Allah ba ce? A ina za ka je ka ɓoye ma Allah ka ɓanna? Haka wasu suke barin unguwar su tafi wata unguwar su yi ɓanna. Eh, wani sai ya tafi can ya gida na shaƙatawa a can nesa inda ba a sani ba, eh, ta ɗauka mata yana kawo yana tsinantaka da su. Wani kuma garin su zai bari, yana Kano zai ce bari ya tafi ɗan shaƙatawa can garin ba zan faɗi ba, sai ka ga a can za shi ta ɓarna. To wallahi mu ji tsoron Allah. Kaga da Abuja da Lagos da Kano da Ibadan da Dubai da Hong Kong, duk inda za ka tafi wallahi na Allah ne. Ba inda za ka shiga ka je ka ɓoye ka ce nan bari in je in yi kaza ba na Allah ba. Duk inda kake yanzu nan inda muke nan Allah na ganin mu. In ka tafi wani ka ɓoye inda za ka ɓoye nan ma shi na ganin ka. Haka in kai magana ko a ina ka yi ta yana ji, idan ka sirranta magana yana ji, kafin ma ka ƙulla magana ka yi shi ya san me za ka ƙulla. To mai wannan siffa ‘yan uwa, shin ya kamata a ce za a riƙa saba mashi? Shi yasa iliminsa ya kewaye mu, jinsa ya kewaye mu, komai nashi na kewaye da mu ya ‘yan uwa. Saboda haka kullum sanin tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, da sanin sifofin nan nashi da sunayen nan nasa zai taimaka maka ka zama mutum na ƙwarai. I suna sifofin Allah mai ji, mai gani, masani, mai iko, duk ka sani yana tare da sifofin nasa, kuma suna tare da kai dai inda kake sifofin. Eh, jin sa yana nan tare da mu yanzu yana jin mu, ganin sa yana tare da mu, haka nan ikonsa, haka nan mulkinsa, haka nan gudanarwarsa, Duk komai kuma gashi nan ɗin nan cikin ni'imomin shi muke duk muke watayawa. Iska nan da muke shaƙa ta wace ce? Hasken nan da muke ga nawaye ne? Ƙasar ta wace ce? Komai. Amma 'ya'yan uwa, sai mu zama kangararru game da Ubangiji. Saboda haka tabbatar da tauhidi, 'yan uwa, da sunayen Allah da sifofinsa suna taimaka ma bawa ya san Allah, ya tsaya bi dokokinsa. Sannan kuma addu'a in za ka yi, ka yi da tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa. Shi ma duk a nan mun karanta, don Allah yana da sunaye, mun ji an ce kyawawa. To tunda ko sunayensa kyawawa ne, ashe su za ka kira ka roƙe shi da su, tunda shi ya ce a roƙe shi da su. Wallahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kar ka tafi kai ta addu'a da wani sirkulle, da wani kulumboto, da wani abin da kai ma baka san me kake faɗi ba, da wani kunshe-kunshe da kulle-kulle don na shaidanu da suke kula mutane. Ga Qur'ani nan gaban ka, karanta ka gama, ka ce wannan karatu ne ya Allah ya man kaza. Ko ga sallah da za ka yi dan shi, ga azumi da kake, ga ciyarwa, duk waɗannan ibadu ne da ake tawassuli da su. Ga sunayensu, ka kira su, ka karanta su, ka ce ya Allah, dan wannan suna neman kaza. Amma shaidan sai ya kantarar da mutane, ya fantarar da su, daga sun tafi suna ta shaidanci. Ina ga abin da ya sa wancan ayoyin ƙyale su, farkon kissa ce ta Annabi Musa, kuma muka fara ta, sauran na gaba. Ya kamata mu ɗan ji da ɗan yawa lokaci guda, amma mu ɗan fara su ko mu datse nan za mu tsaya. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta min. Na ga ga injiniya, ban san kana da sanawa ne.
Akwai masu wanda su ba da maganin nan, likitocin sun zo za su yi sana mata minti 2.
To masha Allah. To sai mu addu'a sai ko kuwa sai sun yi tufa da kasu tashi.
saboda Minti 2.
To masha Allah. To.